Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ɗayiba Abubakar daga Madrasatul Madinatul Ahbab Lilhaji Sani Usman. Wannan ɓangare ne da zan yi bayani akan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina neman Allah ya kare ni daga sharrin shedan abin jefewa. Da suna Allah mai rama mai jin ƙai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin da ya fi kowa kyawun halaye. Bukhari da Muslim sun rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wannan hadisin yana nuni akan iya kyakkyawan magana na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan abu ya kasance alkhairi ne, sai ya furta shi, idan kuma ya kasance sharri ne, sai ya shiru ya ƙi furta shi. Idan kuma ya kasance furcin ba alkhairi ba ba sharri ba, sai ya shiru ya ƙi furta shi. Shi ma Turmidi ya fitar da hadisi daga hadisin Aliyu dan Husaini cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yana daga abin da ke sa musuluncin mutum ya zama ya yi kyau ya bar abin da bai dame shi ba. Yana daga kyawun hali na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya shiga abin da ba ruwan shi. Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu cewa wani mutum ya ce da manzon Allah, ka min wasiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kada kai fushi, kuma ya ƙara maimaita mai, kada kai fushi. Yana daga kyawun hali na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hana yin fushi. Sabida shi yin fushi yana haifar da dana sani. Sannan an rawaito daga Bukhari da Muslim daga hadisin Anas radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Yana daga kyawun hali na manzon Allah, duk abin da yake so ya same shi yana masahabbansa kwaɗayinsa, duk abin da baya so ya same shi yana tunkuɗe masahabbansa shi. An karɓo daga Zaidu ɗan Sabit ya ce, na bari ya shiga wurin Zaidu ɗan Sabit, sai suka ce da shi, ka ba mu labari daga labarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce, labarin manzon naku? Sai suka ce, ɗabi'unsa. Sai ya ce, gidana na kusa da gidan shi, sabida haka nake ƙarin sani akan halayen shi da abin da yake tattare da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan aka saukar da wahayi yana zuwa wurina ya rubuta shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan zai yi labarin duniya yana yin shi ne tare da mu, sannan idan zai yi labarin lahira yana yin shi ne tare da mu, idan zai yi labarin akasin haka yana yin shi ne tare da mu. Sai ya tambayi sahabbai ya ce, shin kun yi tambaya a ɓangaren da ya kasance mai faɗi? Sai dai Allah ya keɓance shi da dukkan cika. An karɓo daga Umar ɗan Asi ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo mazauninsa yana neman mutumin da bai da kirki, mai mummunar ɗabi'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake mai fuska, ya rinka sa wasa, kuma yana ba shi labari, kuma ya sumbace shi. Har sai wannan mutumin ya fara tunanin kamar shi ne ya fi kowa kyawu, ya fi kowa a cikin sahabbai. Sai wannan mutumin ya tambaya ya ce, shin ni da Sayyidina Abubakar waye fi? Sai Annabi ya ce, Sayyidina Abubakar. Sai ya ƙara tambaya ya ce, ni da Sayyidina Umar waye fi? Sai Annabi ya ce, Sayyidina Umar. Sai ya ƙara cewa, ni da Sayyidina Usman waye fi? Sai Annabi ya ce, Sayyidina Usman. Saboda kyawun hali na manzon Allah ya sa ya fara tunanin kamar ya fi wanda suka fi kowa kyawun halaye da ɗabi'a. Yayin da na tambayi Annabi sai ya bani amsa na ji dama ban tambaye shi ba. An karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce, na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hidima shekara 10.
Bai taɓa ce mun uffan ba, kuma ban taɓa yin wani abu ya ce me yasa ka yi shi, sannan ban taɓa barin wani abu ya ce me yasa ka bar shi. Anas dan Malik ya ce, kai manzon Allah ya fi kowa kyawun ɗabi'a, kuma ban taɓa zaba abin da ya kai hannunsa taushi ba, sannan ban taɓa jin abin da ya kai manzon Allah ƙamshi ba, sannan ban taɓa jin ƙamshin turaren da ya kai manzon Allah ƙamshi ba. An karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa shi a wurinsa akwai wani mutumin da ya kasance yana sa zafaran. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance duk hanyar da mutane suke bi, shi ma ita yake bi, sannan duk hanyar da mutane suke bi, shi ma baya bin ta saboda maslahar mutane. Zafaran shine abin da ake sawa a kan tufafi ko kuma a jiki don yin ado, kuma mata suna son shi sabida shi yana ɓoye ƙamshinsa ya bayyanar da kalarsa. Sabida kyawun hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa wannan mutumin ya cire ba. An karɓo daga Abdullahi Jadali, sunansa Abdu ɗan Abdu, daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce,
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya aikata alfasha a cikin zantukansa da ayyukansa, kuma sannan manzon Allah baya ɗaga muryarsa a kasuwa. Idan wani ya masa laifi baya ramawa, kamar yadda Ubangiji yake cewa idan aka cuce ka, ka rama daidai cutar da aka maka. Cewa idan aka cuce ka, ka rama daidai cutar da aka maka. Shi manzon Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ƙarshen ayar ya ce a yi aiki da ita. Inda Ubangiji ya ci gaba da cewa duk wanda ya afuwa kuma ya kyautata, ladansa na wurin Allah, cewa shi Ubangiji baya son azzalumai. An karɓo daga Urwatu, daga baban shi, daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan wani abu da hannunsa ba, ko ya daki mai masa hidima, ko ya daki matarsa. Idan an ɓata masa rai ba faɗa yake yi ba, ƙoƙarin canza fuskarsa yake yi, sai sahabbai su fahimci cewa ran shi a ɓace yake. An karɓo daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai son jama'a da shiga cikin jama'a. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin mutum shine mai rabuwa da jama'a. An karɓo daga Sayyidina Hassan dan Aliyu ya ce, Husaini ya ce, na tambayi babana game da tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin zaman da yake yi wa mutane karatu. Sai ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a irin wajen zaman da yake yin sa da mutanensa. Ko yaushe ka gansa, za ka ga fuskarsa a sake, yana faran-faran da mutane, yana murmushi, yana jin daɗin magana da su, kuma fuskarsa na haske, sannan yana da sauƙin hali, sannan shi tattausa ne mai yawan afuwa, ya iya mu'amala da mutane sama da hankalinmu, sannan shi mai ƙanƙan da kai ne, baya da girman kai, sannan baya ɗaga muryarsa, sannan baya aibanta abu mai kyau, sannan ba shi da rowa, sannan shi mai kyauta ne. Idan mutum ya zo neman abu wajensa, ba shi yake, idan baya da shi yana yi masa magana mai daɗi. Sannan ya hana kanshi abu guda uku. Na farko, musu. Na biyu, baya hayaniya. Na uku, baya shiga abin da bai dame sa ba. Sannan baya magana akan abin da ba zai amfanar ba. Idan zai ma mutanensa wa'azi, natsuwa suke yi, har tsuntsu ya hau kansu, ya gama abin da yake yi ya tashi, bisi motsin da tsuntsun zai tashi ba, saboda girmama wa'azin da wanda yake yin wa'azin. Sannan idan ya yi shiru, sai sahabbai su fara magana, sannan shi yake fara yin magana saboda shi ne shugaba. Sannan bayanansa ba sa haifar da husuma a tsakaninsu. Sannan idan ɗayansu ya fara magana, baya tsayar da shi har sai ya gama. Yana yin dariya kamar yadda suke dariya, yana mamaki kamar yadda suke mamaki.
Yana mamaki kamar yadda suke mamaki. Haka idan baƙo ya zo fadarsa ya yi magana marar daɗi ko ya yi tambaya marar kyau, haƙuri yake yi da shi. Har sahabbai suka fara kwaɗayin zuwan baƙi saboda suna amfani, saboda suna ƙaruwa da su. Kuma sannan yana faɗa musu cewa idan mutum yana neman taimako, to ku taimaka masa. An karɓo daga Muhammad ɗan Munkadir ya ce, na ji Jabir ɗan Abdullahi yana cewa ba a taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba ya ce a'a, don hani ga wannan abu ko rowa. An karɓo daga ɗan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi dukkan mutane kyauta ta alheri, kuma ya fi mutane girma da iya ciyar da mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kyauta irin kyautar da sarakuna suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwana da yunwa, so tari dutse yake ɗorawa a cikinsa saboda yunwa. Idan almajiri ya zo, yana ba shi abincin da yake wajensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance dukiya mai yawa tana zuwa masa, kuma baya kwana da ita har sai ya rabar da ita duka sannan zai kwanta. Shi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi dukkan mutane cika a cikin dukkan kyawawan ɗabi'u. Hakan nan ya fi mutane iya bauta wa Allah, kuma ya fi mutane ladabi, kuma ya fi mutane tsoron Allah. Sannan kuma yana yawan kyauta a watan Ramadan da ciyar da mutane. Wasu malamai suka ce watan Ramadan wata ne da ake karatun Alƙur'ani da ciyar da mutane. Sannan mala'ika Jibril yana zuwa ga Annabi a kowane watan Ramadan don su yi musaffa tare da shi. Hakan nan idan mala'ika Jibril ya zo masa, yana yawan yin kyauta lokacin iska. An karɓo daga Anas ɗan Malik yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai taɓa ijiye wa kansa abincin washe gari ba. An karɓo daga Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu cewa wani mutum ya zo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi Annabi, shi kuma a lokacin babu komai a wurinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya ci bashi ya biya wa wannan mutumin bukatunsa. Sai Sayyidina Umar ya ce da Annabi, shin za ka bashi abin da Allah bai dora maka ba kuma baka da iko a kansa? Sai Annabi bai ji daɗin maganar Sayyidina Umar ba. Sai wannan mutumin da ya zo daga Madina ya ce, ya manzan Allah, ka ciyar da mutane, kada ka ji tsoron babu. Kada ka ji tsoron babu, cewa Ubangiji shine mai yalwar bayarwa, mai saka ma wanda ya kyauta da ikonsa mai falala. Taskar arzikinsa a cike take wajen ciyar da bayinsa. Wani abu baya taɓa taskar arzikinsa, kuma shi mai yalwatawa ne. Da wannan mutumin Madinan ya gama kirari, sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya ji daɗi. Sai manzon Allah ya ce, haka Ubangiji ya umarce ni in rinƙa ciyar da mutane ba tsoron ta ƙare. An karɓo daga Nana Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ka masa kyauta yana saka maka da kwatankwacinta. Sunana Asiya Abubakar daga Madrasatul Madinatul Ahbab Lilhaji Sani Usman, Tudun Wada, Kaduna. Wassalatu wassalamu ala nabi.